Intelligence Agency na ƙasar America sun gano cewa ƙasar Iran sun ɓoye 440 kilograms na uranium enriched to 60% underground a Natanz nuclear facilities a ƙarƙashin ƙasa, 100 meters granite solid a ƙasa, a ƙarƙashin dutse kuma a cikin dutse, wanda a ƙasa ne suka toni wani rami, suka toni, wato suka yi inda za su ajiye 440 kilograms nasu na uranium nasu enriched. A ƙarƙashin dutse suka tona, kuma 100 meters down granite solid, wato that is GBU bomb ba zai iya penetrating ko ya destroying din wannan nuclear facility na Natanz wanda suka sa shi a ƙarƙashin dutse suka tona, wanda ba zai iya penetrating har ya rusa ba. Su intelligence agency na America sun gano cewa ƙasan Iran inda suka ɓoye 440 kilograms na uranium enriched ba za a taɓa fasawa ba ko daga wani irin bomb ne, saboda is granite solid suka yi amfani da shi, kuma 100 deep kilometer, that is 100 meters deep aka tona ƙarƙashin ƙasa. So ba zai yi ba. The only option da suka gane za su yi amfani da shi shine su yi amfani da ground invasion, wasu su yi amfani da sojojin ƙasa wurin harbi har a je, idan sun yi nasara su je su shiga, su je su kwashe. Kuma sun samu shakku ne inda suka ce because of Iran mountainous, that is mountainous terrain, wato yanayin ƙasan Iran akwai dutsuna, akwai dutsuna, akwai hills, manya-manyan dutsuna. Ko da a ce sun zo za su yi amfani da ground invasion wurin shigan ƙasar Iran su yaƙi sojojin Iran, su yi nasara a kansu, su je su ɗibe wannan 440 kilograms na uranium enriched, ba zai yiwu ba, saboda sojojin Iran sun yi training ɗin wannan fada akan dutse. Wato za a kashe sojojin Amerika da Isra'ila da yawa, so ba zai yiwu ba. Duk da cewa sojojin Amerika sun turo 100 troops da kuma 100 submarine troops wanda za su yi wannan yaƙi, amma ba za su yi nasara ba, saboda Iran sun iya wannan yaƙi. Za a kashe sojojin Amerika da Isra'ila da yawa. Sun gano cewa wannan harin da Donald Trump ya kai na 12 ga watan 6, 12 ga watan 6 na 2025 bai yi nasarar rusa wannan nuclear site ɗin ba na Natanz ba, nuclear facility na Natanz, suka ce bai yi nasara ba. So International Atomic Energy Agency su ma sun ce dole ne ƙasan Iran su ba su dama su je su duba wannan 440 kilograms na uranium enriched to 60%, su je su duba. Ƙasan Iran sun maida musu martani, sun ce it is none of your business, wannan ba abin da ya shafe ku, don haka ba za mu ba ku dama ba. Anya ƙasan Iran ba su mallaki makamashin nukiliya ba? Allah samu dace.